Akwai hannun 'yan siyasan ku a ciki fa. Yanzu abin da ake yayi kenan. Ba shine maganar ministan tsaro ba? Ni a fahimta ta, zai yi wuya ka samu wata ƙasa a duniya wacce za a zargi ministan tsaro da hannu da kashe mutane, kuma har a kwana guda, awa 24 bai sauka ba, ya ba da waje a yi bincike. Ina fata ana fahimta. In kuma shi bai yi ba, gwamnati daga sama kuma a ce an yi kwana awa 48, kwana 2, shi bai sauka ba, ita gwamnati bata ce sauka a yi bincike ba. To sai ƙasashe irin su Najeriya. Na? Eh, yana kotu, ya je kotu. Wannan ba maganar kotun kuma muke ba. Ita maganar kotu shine ya je kotu yana neman a kira Malam Asad. Akwai wani malami haka ko? Murtala Asad, cewa ya ɓata masa suna. To, wannan tunda tana kotu ba ruwanmu, ba za mu yi magana a kai ba. Amma yanzu maganar ita ce zargin ana cewa ya yi yawa, har akwai cikin ma'aikatansa wanda ya fito ya ce shi yana da shaida akan haka. 'Yan jaridu akwai maganganu da aka yi hira da shi, suka ce wannan magana ta nuna kaman sympathizer ne shi na, wato mai tausasa wa 'yan ta'adda ne, yana kare wasu daga cikinsu. Mu ba ma goyon bayan a ciwa wani mutum mutunci, ko da a ce ƙaramin mutum ne, balle minista guda wanda ya yi gwamna, ba ma goyon bayan haka. Amma abin da kuma muke cewa shine yanayin da ƙasar nan take ciki ya kai a tsaya a yi maganan tsaro bisa adalci. Babu wanda ya tabbatar zargin nan ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma me yasa ba za a binciki al'amarin ba? Kuma kaga bincike zai yiwu yana ministan tsaro? To wannan shine abin da 'yan ƙasa suke faɗa. Muna masa fatan idan bayi da haƙƙi, Allah ya kare shi, ya bayyana gaskiyar al'amari. In yana da haƙƙi kuma, in zargin da ake masa gaskiya ne, to lallai ne gwamnati ta yi wani abu a kai. Ta yi ƙoƙari, dole ne yanzu gwamnati ta yi wani abu. In dai da gaske gwamnatin nan ba ita ma tana da manufar a dinga zubar da jinin ɗan adam ba, ba yanda za a ce ministan tsaro ana zargin shi da hannu akan kashe mutane, kuma a ce gwamnati ta yi shiru. Ba zai yiwu ba. In ta yi shiru ya nuna cewa ita ma tana da wata ɓoyayyiyar manufa. Lallai ne ya kai a yi bincike, wajibi ne kuma a yi binciken nan. In kuma ba a yi bincike ba, to abin da ya fa yake nunawa shine to lallai ne akwai hannun 'yan siyasa a cikin, kuma a cikin wannan gwamnatin, akan kashe-kashen nan. In ba ka ba, me ake ɓoyewa? A fito a yi bincike. Allah ya sa mun dace.